Kishiyata. Kishiyata.
Alhamdulillah, muna gode wa Allah da aka zaɓi cibiyarmu ta Kashful Alil a matsayin na ɗaya wajen ingancin magungunanmu. Sannan aka ba mu lambar yabo wajen ba da maganin cuta mai karya garkuwar jiki a nan gida Najeriya har ma da ƙasashen waje. Albishirinku al'ummar ƙasar Nijar, ni da kaina zan zo na ba da magani a cikin garin Yamai 30 ga wannan wata na bakwai har zuwa 7 ga watan takwas na August. Sannan zan yi aiki a garin Maraɗi daga 10 ga watan takwas har zuwa 18 ga watan takwas ɗin. A Sokoto birnin Shehu zan ba da magani daga 22 ga watan August har zuwa 30 ga watan August. A koda yaushe cibiyarmu ta Kashful Alil babban burinmu ita ce inganta magungunanmu tare da samun warakar marasa lafiyar da suke tuntuɓar mu. Shi yasa muke tsananta bincike domin samun ingantattun itatuwa tare da masana ƙwararru masu ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya. Mun samu nasarar ba da magani ga mutum 137 masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki kuma sun warke. Muna haɗa magani ne cikin ilimi da nazari daga cikin littattafai na musulunci irin su Adda'u waddawa, At-tibbul badil, Dalilul mu'ajilina bil a'shab, cutar sanyi, ciwon ƙoda, cutar hanta duk muna ba da magani. Muna ba da magani akan kowace irin cuta ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun yi sabon magani mai inganci na istimna'i mai suna Masturbation Combat. Wannan magani ana samunta a wajenmu ne kaɗai a duk faɗin duniya, sannan tana aiki cikin ƙanƙanin lokaci a jikin ɗan adam. Za ku iya samun magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce, sannan domin ku aka yi ta.
Ce. Assalamu alaikum, mommy.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Abokina.
Na'am.
Wai kai shi kenan haka zaka bar abun nan kenan? Kayi asarar dukiyarka. Babu wata hanya da za a bi yadda abunka za a yi ya dawo ko kuma murama?
Aini Alhaji Iro, duk waɗannan abubuwan yanzu na ƙyale su, ba ta siyasa nake yi ba. Abin da ya rage a dukiyata ya ishe ni in yi rayuwata, in ci, in sha, in kula da iyalina har ma in wa waɗansu. Amma ni da tsayawa wata takara har abada.
Haba Alhaji Iliya, wallahi baka isa ba. Wallahi baka isa ba. Inda akan wani abu ne ma sai in bakka, in ƙyale ka. Amma mu mun sani cewa murɗa zaɓen nan, murɗa zaɓen nan fa murɗa shi aka yi. Ka gane? Wallahi dole mu ɗau fansa. Idan kai ba za ka iya ɗauka ba to ka ƙyale mu, mu mu biyo hakkin wahalar mu da muka sha, ka ƙyale mu kawai.
To wai wace irin fansa kake magana ne?
Shikenan, haka nake so in ji. Ka zo gurin Alhaji Murtala. Antifati yayi. In baka sani ba, mu sako ya zo mana, mun an gaya mana komai, yaran mu sun gaya mana. Antifati yayi, haɗuwa suka yi da shi da Alhaji Faruk, suka haɗu suka yi yadda suka yi, suka yi kutun kutun, ba sa kallon duk taimakon da kai musu a rayuwa, suka kada kai.
To me zan yi a kai? Ai na riga na tura shi. Dama siyasa ai ta gaji haka, ta gaji zalunci, butulci da yaudara da kuma shigo-shigo ba zurfi.
Shi yasa ya zama dole kai ma karama. Saboda duk abin da ka faɗa yanzu ba alkhairi ba ne yayi. Alhaji Faruk sai ya bar duniya. Don haka kaga dole a canja zaɓen nan. Idan aka canja zaɓen nan kaga babu wanda zai ci in ba kai ba.
Ta yaya Alhaji Faruk zai bar duniya bayan mutuwarsa ba a hannunmu take ba?
Sai mu zama sanadi.
Mu zama sanadi kamar yaya?
Yawwa, haka nake so. Ina da wani ma'aikaci wanda shi ya fi kowa iya kai mutum lahira. Kuma barka ji Alhaji Iliya, a gaban ka za a yi aikin nan, a gaban ka za ka gani. Ko ya saka masa aljini, ya saka shi a cikin wasifa, ko kuma ya sa ciwon ciki ya kulle shi, ya shiga cikin bala'in da dole kana ci kana kallo zai mutu, kuma ba za a iya cewa mu ba ne ko mu. Yana mutuwa dole a sake zaɓen nan, ana sake zaɓen nan wallahi babu wanda ya isa ya ci in ba kai ba. Bukata ce ba.
Ikon Allah. Ɗan mai ƙyaƙyas. Wai na ce Allah ya sauwaƙe, ya ce amin. Ashe ya yarda da Allah da gangan yake shegantaka? Tab. Babban magana an ce da maƙasau bawa.
Salamu alaikum.
Ke kuma fa?
Wallahi Umma, na dawo gidan babana ne. Wallahi Umma, ba zan iya zama a can ba. Kuma na faɗa ma umman nawan ma zan zo na baki haƙuri kuma na miki biyayya.
Bari ba shegiya bace da ubanta. Ai na ɗauka za ki zauna can da ke da uwar taki, tunda ita ta kasa haƙuri. Ta yi haƙuri ta sa wa ikon Allah idanu, ta gaza. Ita ba za a yi ba ita ba ko? To ai shi kenan, yanzu kuma wa gari ya waya. Tana ji tana gani sai dai a yi bayanta.
Umma Hanne, ni dai ki yi haƙuri ki yafe min. Zan zauna da ke na miki biyayya har ƙarshen rayuwa.
Ƙaramar ja'ira. Ai kuwa dai da ya fi miki, domin can ba miya mai ƙyalli kuma ba a tsame ƙashi.
Wallahi kuwa Umma, ba madara ko Ovaltine babu.
Ai ina tausaya uwar Kirabi da ta kasa haƙurin zama a gidan nan, ta kasa haƙuri ta yi biyayya. Dole sai ta shiga mana hanci da ƙudindine. Ta ƙyale Alhaji ya rayuwarsa yadda yake so a biya gagara. To yanzu a gari ya waya. Ai kin ga sai ta je can ta ƙarata, wanda ya raina wuya dama sai ya je ka.
Wallahi ta yi kuskure Umma Hanne. Ni dai yanzu na zama yarki har abada. Akwai wani aikin da zan miki ne?
A'a, Allah ya sa da gaske kike yi. To saboda haka yanzu dai duk ayyukan da ya kamata a yi masu aiki sun yi. Amma ki shiga ban ɗaki, akwai wasu ƙananan kaya nan ki wanke.
To Umma.
Ai bari ba shegiya bace da ubanta. Zan ɗauke ki a ya ne sai dai ki in riƙe ki a matsayin baiwa a cikin gidan nan. Duk aikin da 'yan aiki suke shi zaki yi. Sha sha sha, ba dai uwarki ta kasa haƙuri ta zauna da ni lafiya ba. Ta haƙura ta zauna da ni, ta zauna da mijinta, ta zuba ikon Allah idanu ta kalla, ta ce bata san wannan zancen ba.
Alhaji Iliya, ina son ka canja tunani, bai kamata mu bar mutanen nan haka ba. Alhaji Faruk yana faɗin cewa wallahi ya fi ka, ya fi ka komai, ya fi ka idan kana ji da bokaye ko kana ji da wasu 'yan bori ko tsubbu ko wani waye, shi a gaban ka yake, ya sha gaban ka. To ina son ka zauna ka yi tunani, saboda rama cuta ga macuci ibada ne.
Alhaji Iro, na tuba da zuwa wajen bokaye da muggan malamai. Na tuba. Idan abin da yake so ya ci gaba da yi kenan, ya tafi can ya ci gaba da yi, amma ni na tuba. Astagfirullah.
Ka dalla ƙarya kake yi. Wa za ka mayar sha-sha-sha bokaye da malamai, ai dole sai da su a cikin tafiyan nan.
To ni na bari, saboda Allah ya haɗa ni da mata mai tsoron Allah wacce take tunatar da ni Allah. Kai ma kuma ina baka shawara, ka tubar wa Allah, ka daina duk waɗannan abubuwan da kake yi.
Na ji, ka koma gida ka yi tunani. Ka koma gida a hankali a nitse ka yi tunani. Don mutanen nan bai kamata a bar su ba, don kai ma ba haka suka baka ba. Ni na tabbatar ba haka suka baka ba. Ko wayannan abubuwan da kake faɗe ba haka kawai kake faɗan su ba.
Na gode da wannan gayyatar da kai mun, amma ina so ka san ba na tare da kai a wannan. A kan me zan ɗauran ɗan adam wanda laifi ya mun? Ba zan iya ba.
Ka tafi. Wallahi abin da muka fara, wallahi sai ka dawo an ƙyanƙyashe kwan tare da kai. Duniya ce ba, wa ke neman duniya haka? Babu wanda yake neman duniya ba tare da ya kauce ba. Tun da muka shirya mata kuwa, tabarmar da muka shimfiɗa wallahi da kai za a naɗe ta.
Kar kai tunanin zan sake dawowa wannan hanyar da kake min ta yi a kanta. Ba zan ƙara dawowa kan wannan hanyar ba.
In dai wannan duniya ce sai ka dawo. In dai kana da buƙata a cikin wannan duniyar, dole sai an kauce, sai an yi. Ta yaya buƙata za ta biya idan ba a taɓa ba? Wallahi ba za ka tafi ka mu ba. Yadda muka fara, wallahi sai mun ƙyanƙyashe kwan haka.
Yawo zabo na yawo za a haɗu. Kai ne ɗazu ka fita kake mana hayaniya, har wani kai irin shegen jan wuya ɗin nan. Ƙarya ne, ba zan dawo ba, me za ka iya mu? To yanzu ta haɗa gashi ka dawo. Na rantse da Allahn Annabi Muhammadu, idan banda ina ganin mutuncin gemunka, na rantse da Allah sai na kakkaɓe ka na more ka. Kuma wallahi ku in banda wani abu in ba sai ka wanke ban ɗakin nan ba shege nake.
Ka gane, a yafi masa. A yafi masa kawai, ƙyale shi.
Shikenan alabar sarki ta wuce, yanzu ya aka yi?
Duk abin da kuka ce mun shi zai, amma da yanzu a yi haƙuri kawai. Abin da yake ɓata mun rai, yake dukun zuma mun zuciyata shine wannan. Wallahi ban taɓa tunanin cewa in za a cika ɗaki da zinare da dukkan nau'i na kuɗi ba, Ashiru zai iya tona mun asiri ba. Wallahi tallahi, amma gashi ne tona mun asiri ga ma asiri ga baki daga shi.
A magana fa ake tafi yadda za a yi fa a kama mai laifi ba, gaskiya ta fito ba.
Magana ake ta allura ta tono garma, da ni da kai ba gashi dukkan mu a ciki ba yanzu, dukkan mu a ciki yanzu, saboda kwaɗayin za dan Allah kai, dan kwaɗayin za a baka wani kuɗi ne kai, ko kuɗi za a bashi ba tona mu asiri ba.
Ba kyauta ba, ka gane.
Kai banza ne ɗan wasa, ba zai fita ba. Duk fitar ka isa sani. Kana ji? Mu nan da gan mu daba da ya ci. Ka gane, Mariya muka ci. Na san kai ba fitacce ba ne, baka san Mariya ba, mota kenan. Da aka ce ni na ɗauka tare da su ne aka kama ni. Su ma aka kamo su akan su nuna ko ga abin da ya faru. Shine su ma aka yi sugi da su mu zauna tare, suka ƙi faɗa.
Ai ni Bush da mu je a tona mu asiri a rufe ka kai kaɗa nan, gara gaba ɗayan mu a ce an kawo mu nan gurin an aje mu gaba ɗaya.
Ai ku banzaye ne, wannan shine abuta ta amana, ko a mutu ko a yi rai.
A ni dai gaskiya ba zan biyo mai laifi ba, saboda na san yin hakan ko a gaban Allah laifi ne.
Kada la gabara sha sha sha. Dan Allah kai ko dan kuɗi. Ka ga fa ƴan sha sha iska ma san mutuncin kansu.
Mu kake cewa yan iska? A yanzu nu kai kana ji? Na rantsi da Allahn Annabi Muhammadu sai mun ma hukunci saboda kai munafiki ne. Janyo mana shi da madan yi mai balle
balle balle balle.
A haba Safiya.
Kana ji, kana ji. Ayi haƙuri, ayi
Ai aboki.
Ina rantsi da Allah ne ka.
Amin na ne wannan.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganinta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunanta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Nijar, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Iya freshenan siya.
Amarya, kin gidace da gida gidanki tas tas.
SYY
Wannan wani irin gida ne haka sai wari yake yi? Wani irin wari kuma?
Ina angwayen suke? Ai ba haka muka yi da su ba ai. Idan har gida nan ban ji yana tashin kanshi na wuce misali ba, na wuce tunani, tabbas zan mai da amaryan nan gida.
Ka ji ku? Sai da na ce maka ka nemo Walden Air Freshener kaki.
To ai ni na ji kana waldan waldan, ni ji nake jinjina fa kake min na yi amarya.
A turaren kanshi ne na fesawa a gida ko mota ko ofis.
Sai ka ce min iya freshener ko kawai.
Air freshener suna suka tara, amma Walden So Sweet Air Freshener na kamfanin SYY Enterprises ai shine kan gaba. Nemi Walden So Sweet Air Freshener domin kawar da duk wani bashi ko warin rima ko kuma ɗoyi a gida ko ofis ko kuma motarka. Akwai shi a mazubai manya da ƙanana mai ƙanshin mangwaro, strawberry da ƙanshin lemu da ma sauran ƙanshi kala-kala masu burgewa. Ana samun Walden So Sweet Air Freshener a dukkanin shaguna da kantuna ko kuma tuntuɓe mu a shago mai lamba B78 kasuwar Sabon Gari, Kano.
Uwar gida. SYY kamfanin.
Ah, yau ya baka dai. Ah, Alhaji Jamilu. Baka zuwa.
Yawa, barka.
Ya gari?
Ya gidan?
Wallahi alhamdulillah.
Ya masu gidan?
Wallahi lafiya kalau.
To madalla.
Yawa.
Mai gidan yana nan?
A'a, wallahi baya ciki. To Alhaji Jamilu, ai da ciki ka shiga ko?
A Mudi, bari ni ka nan tukuna. In dai mai gidan ya zo ya bani izini sai in shiga.
Alhaji Jamilu, kai da kake ɗan gida, ai da shiga ciki kai ka zauna ina ganin ba matsala ko?
Mudi, ba za ka gane ba. Mu bin maganar nan kawai. Mu bar ta kawai. In Allah ya kawo shi dai. In ma dai bai zo ba dai, in aka mun izini na shiga, amma ban shiga yanzu ba.
To. Ai.
Sa mai rubuci. Ayyo ya mun kusan kashe.
Ya ka.
Ai ko? To.
Me muku?
Eh, hukunci muka yi mai saboda ya ci amanar dan uwansa ya faɗi gaskiya ne, shine muka sa mai rubuci.
Ok, saboda ya fallasa asirin mara gaskiya wanda ku kuka kasa yi ko faɗa shine kuke dukansa?
Ranka da wannan ai shine hukuncinsa.
Tila mai.
Kai mun shiru da Allah. Ba ku da mutunci, na gargaɗe ku a baya akan mai kusumbi, dukan da kuka yi masa kuka kusa karya masa ƙashin baya shine ba ku ji ba kuka sake ko? To yau za ku gane ba ku da wayo, za ku san cewar police station ba wajen wasan ku ba.
Kaga labari na ba su suka tausaya mani. Tausayi ne zo zukatansu. Kai ma dan sanda ne ba tausayi a ranku shi sa.
Za ku gane ba ku da wayo. Ku ɗauke shi ku kai shi sel ɗin baya. Ku kuma za ku ga yadda zan yi da ku. Idan ka kai shi ka biya ka kira mun Gibson da Jackson ka ce su taho da kayan aiki. Dukkanin yau za ku gane ba za ku san a nan.
Ba sunan Hausawa daga jin wannan sunan ai ba imani a ciki.
Idan lamu fa ba a mana kafa.
Ba mu kai kowa ne jira ka
In dai muna tare da kai ba wani tsoro, ka gane, ka fito wani tsoro.
Ka ga haka.
Yalla.
Kai Allah, Allah kai ma sai mu samu rubuci. Allah. Allah.
Ba a mana haka nan.
A za a kashe mu ne ko za a cinye mu? Kana wani gaya mana wani waye waye. Allah, mu daga Allah sai manzon Allah. Allah.
Ba wani shege su zo.
An Jamilu. Sanda zuwa. Na gajiya.
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya alhamdulillah.
Lafiya ya mai jikin?
Madalla da sauƙi.
To madalla, Allah ya Ai ba sai na shiga ba.
To bismillah mana mu je.
A dai banna nan din dai Abba.
Waya aka bai shigo ba?
A'a, ba ya ƙi shigowa ba ne. Ya ce a isar muku da saƙon gaisuwa. Sannan kuma yana waje ne tare da Alhaji ai.
Da Alhaji? Suna can sun tafi wannan gidan.
A ina?
Gidan tsuntsayen nan.
Kin ga Husna, ki kwantar da hankalinki dan Allah karki biye mata, karki damu. Dan Hajiya dai kam za ta yi miki abin da ya fi haka.
Bari in shiga ciki.
Ai bai kamata ka faɗi haka ba Jamilu. Ni da kai duk mutane ne masu hankali. Kuma mun san duk abin da ya kasance a tsakaninmu ƙaddara ce ta gifta. Ba yadda muka iya. Mu je kawai.
Ai ni ma Abba komai ya riga ya wuce a wurina. Babu wani abu a cikin raina, babu wani abu a cikin zuciyata. Amma dai kamar in abin nan din da ya fi.
A'a. I insist. Saboda ka san ni ne mahaifin Husna kuma ka san matsayina a wajenta. Kamar yadda ina da yaƙinin ka san matsayina a wajen matata. To babu damuwa, kawai zo mu je. Mu je, mu je, babu damuwa.
Kai ko dama da turare muka fara. Ina ba ta turare tana shafawa. Kana zuwa gurinka kana jin ƙanshin turaren ka ruɗe. Nan da nan kai magana aure. Da za a kai ta, na ce Bilki ta tafi da turare ta turara gidan gaba ɗaya. Wannan shegiyar ta fito. Sai gashi ta fito. Sai Alhaji ya ƙyalla ido ya ganta.
Hajiya, dan Allah ki yi shiru ki bar maganan nan ba yanzu za mu yi ta ba.
Kin ji taunan silili ko?
Alhaji, wannan fa maganganun da take duk cikin rashin lafiya ne. Yanzu in zaka yanka ta ma bata san me take faɗa.
Ta bawa? Ai abubuwan da ta faɗa duka wanda ta aikata ne. In ba ta aikata ba ba za ta faɗa ba. Duk abubuwan da ta faɗa ta aikata shi. Ke ma kuma kin san da haka.
Ni fa Alhaji ban san komai ba. Rashin lafiya ne kawai.
Mun aika can har Borno domin a kawo kayan taimako. Ƙara wani aiki. Haka kuma a cikin wata fura muka sa Alhaji wani aiki, muka sa mai ya sha fura.
Hajiya dan Allah ya isa. Ya isa ki bar maganan nan haka Hajiya.
Mero, dan Allah ki batta ta faɗi duk abin da take so ta faɗa.
Haba Alhaji, ai bai kamata ba. Ciwo ne fa yake sa Hajiya tana faɗan maganganun da ta ga dama. Me yasa zaka zarge ta da abin da bata aikata ba?
Ayya.
Ya kamata ka je ka raka shi ko? Tunda dai mun riga mun gaisa. Idan ka je ka gaida min da yaran.
Yara duk suna lafiya. Babu Dije tana tana kula da su.
Masha Allah.
Kai. Kai. Kai Bado. Me ya shigo da kai nan? Ta ina ka shigo?
Mudi, Mudi, dan Allah dan Annabi. A ɗakin ka inda abinci ko biredi ne busasshe ka taimaka mu.
Kai ɗin banza, kai ɗin wofi, shashashan banza, shashashan wofi. Wani irin taimako zan maka? Ya?
Mudi, dan Allah ka taimaka.
Wallahi a jigace nake Mudi. Ni ban san lokacin rabona da abinci ba. Mudi, wallahi yunwa nake ji, ka taimaka.
Kai. Na fi ka ƙaunarsu, ka tsaya ka ji ni da kunnen basira. Wallahi tun wuri ka tashi ka fita. Wallahi.
Mudi, in na fita ina za ni? Ai ba laifina ba ne, duk abin da ne ai Hajiya ta sa ni.
Wani laifin Hajiya? Bari ka ji na gaya ma, ko uwa da uba kuka fito ciki ɗaya tare da Hajiya ko Alhaji, billahi lazi tun wuri ka tashi ka fita. In kuma ba haka ba wallahi na lahira zai fi ka jin daɗi. Allah ka ji na gaya ma.
Amma Mudi, ai ni ban san kowa ba in ban da Alhajin. Tun ina yaro na fa suke tare da ni. Tun ina yaro na suka ɗauko ni.
Gidan uwarwa za ka je, tun ma bola za ka je can ka je ka abin nan ka za mu banza ka za mu wofi. Kai da Allah in bar da ma shashanci yaushe za a ɗauko ka ka zo nan gida mai daraja irin wannan a kawo ka. Gida mai daraja shara ba ka tashi ka fita ba?
Mudi, dan Allah dan Annabi ka taimaka mu. Dan Allah Mudi.
Kai da Allah wani za ka wa mutane kan wani kunta kana abin nan. Shashancin banza shashancin wofi. Yau da Aji Jamil.
Eh, barka dai.
Baka fitowa. Sauka lafiya. A gaida ai ta wuce.
Lafiya al'umma.
Wallahi.
Ga wannan kasha.
To Allah ya tsare.
Yawa.
Sauka lafiya.
Allah.
Allah ya tsare. Eh. Ai ƙofar ce da nauyi. Alayhi Jamil na Hajiya Lantana. Kaga yadda ake. Allah kai na gaya ma ka tashi ka tafi. Ka tashi ka bar ƙofar gidan nan wallahi ka ji na gaya ma. In ba haka ba Allah. Wallahi. Na san wauta zan ma. Bari in je in ɗauko wani abu.
Ƙyale ta ta ci gaba da fallasa munanan ayyukan da ta yi wanda take so ta cutar da ni. Ki ƙyale ta ta yi ta tona wa kanta asiri. Ai sai an san abin da ta yi ne sannan za a iya yafe mata ko? To batta za ta yi ta fallasa kanta.
Tono? Eh kuwa mun je mun haƙa wani rami ƙato a makabarta. Muka sa gajeren wandon Alhaji da gasussukansa da gemunsa kaɗa da jaki da alade muka binne. Yawwa Bado, yawwa Bado.
Bado?
Eh mana, Bado muka je makabarta ya tattaro min ƙasusuwan mutane haƙo su ya bani, muka haɗa rami muka sa alade da bunsuru da ba jaki ba raƙumi, baƙin bunsuru ne muka sa muka binne shi. Yana kyau, aikin ka yana kyau Bado.
Kin ga Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri da wa'innan maganganun, ya isa haka.
Ke ma na sa baki kuɗi, a baki kuɗi. Eh, za mu yanki cinya Alhaji, zan yanka ta dama mu soye ta mu cinye.
Wallahi ƙarya kike yi ta bawa, ƙarya kike baki isa ba.
Kaga Alhaji, dan Allah ka daina biye mata kai ma, ya isa haka.
Ai baki san an yi walƙiya duk asirin ku ya tono. Gashi nan ke kin haukace sora shi ba da
Dan Allah ka yi haƙuri, yanzu ma lokacin shan maganin ta yayi, sai ka dinga biye mata.
Ba kya jin abubuwan da take lissafawa ne? To ki ba ta magani, in kin gama ki zo ina so mu yi magana da ke. Ki ƙyale ta ta ci gaba da faɗa.
Eh mana. Alhaji, ba ni burodi.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami. Maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami. Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami. Masanin laƙani daga tushe sannadi na sadama ta
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos, Abuja, Kano, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Dan Allah dan Annabi kar ka fita yanzu, ka bari sai jikinka ya warware mana.
Na yi kyau? Ai jikina ya gama warwarewa. Menene na damuwa kuma na ci zan fita? Gara ki banni in rinka fita ofis ɗin nan saboda in riƙa samun ƙwarin gwiwa. Idan ina fitan ofis wasu abubuwan ma za su fi dawo min, zan jikina zai fi yin kyau da kyau.
To yanzu ka tabbata komai naka ya dawo?
Duk wani abu da yake sani ya dawo daidai, sai ma abin da ya ninka. Wallahi.
Amma to ban san ka fita da yanzu.
To ya zaki?
Subhanallah. Ko suna lafiya haka? Zaki faɗo min cikin ɗaki babu sallama babu ko noki? Ya haka?
Lantana, ba fa ɗakin mahaifinki ba ne nan. Gidan mijinki ne, kuma ni ma mijina ne tunda har yanzu ina da idda, akwai iddarsa a kaina. Ina da damar shiga duk inda nake so.
Okay. Shi ne gadara ki na shigo min ɗaki babu sallama?
Jamilu, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka banni in yi idda a ɗakina.
Kin ga, ba za ki idda a gidan nan ba. Ki haƙuri ki tafi gidanku ki je ki zauna. Hajiya ba ta da lafiya. Ki je ki kula da ita. Wata lada za ki samu matan nan wurin.
A haba dan Allah Habibi, ka bari dan Allah kar ka cika. Ka bar ta, wannan ma ya zame mata izina, ya zame mata ishara ai wannan. Husna, kina ji? Ki yi haƙuri. Ki tafi gida ki ƙarasa idda kamar yadda ya faɗa, ki bi umarninsa. Za mu zauna za mu yi magana da shi idan ya dawo, duk abin da yake ciki akwai, insha Allahu za ki ji daga gare ni.
Za ki magana da shi? Ai in har ke ce za ki sa a da ni gidan nan gara har abada kar in dawo.
Ɗauki abin da ake faɗa kenan ko? Haka kika ce ko?
Jamilu, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka san ina son ka kuma tsakani da Allah nake son ka. Ka san son da nake maka kuma ba wai asiri kai min ba. Dan Allah nake son ka, dan Allah ka yi haƙuri.
Eh, gaskiya ne. Auren soyayya muka yi da ke ba na turare ba. Yanzu ke duk abubuwan da suka riƙa fitowa daga bakin Hajiya har za ki kalli ido na ki ce min wai ke sun tsakanin da Allah kin wai auren soyayya muka yi da ni da ke.
Habibi, kana ji? Kar ka yi la'akari da abin da Hajiya ta faɗa maka, don Allah.
Amma idan hukuncin da ka yanke kenan Jamilu, na karɓa na gode. Amma ka sani ina da ajiyarka a cikina.
Ajiya? Yanzu dai ke gudun Hajiya taki ke kenan ko?
Ni fa ba gudunta nake ba, kawai wahalar ta nake gudu.
Wahala kamar ya?
To wahala mana, rakiyan fitsari, rakiyan kashi, sannan kai ta surutai marasa kan gado. In gari ya waye ma maybe ta shaƙe ni.
Yanzu to ke da kika taho waye zai kula da ita tsakani da Allah?
Allah ya sauke. Mai ramana. Ai tunda mai tana nan sai ta kula da ita tunda kin ga kishiyar ta ce.
Wai. Abokiyar zaman ta ce tana da dama iya kula da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu fa mahaifiyarki ce.
A'a, mama na ce ita kuma abokiyar zaman ta ne kuma ta ga za ta iya kula da ita. In ma ya zama dole sai an nemo wani, a nemo Nabila. A'a, inna lillahi sun gane na bar gida.
Hello? Ya Ahmad. Ni fa ina motar mijina.
Eh, amma dai kake gaya masa ni na ɗauko ki. Ki gaya masa zuwa ne na same ki a cikin motar nan da kasu zai zaga laifina.
Kana ji? Faɗa za ka yi da ƙarfi don su jayi.
Yawwa, ba ni ɗauko ta wallahi. Yawwa, biyo ni tai. Ehe. A kawai ki zo ki ja mun jaka ba.
Abba, kaman izini, ni zan je na taho da ita. Ko da ƙarfi ne, wallahi sai na taho da ita gidan nan.
Ka je Ahmad, ka je ka dawo da ita, ko da da ƙarfi ne ka je.
A'a Alhaji, kar kai haka fa.
Ba ruwanki Mero. Dole sai ta dawo ta ci gaba da kula da ita ko za ta mutu.
Kaga Alhaji, idan fa har aka yi mata dole, abin fa ba zai yi kyau ba. Saboda Hajiya tana buƙatan wanda zai yi jinyanta ne tsakani da Allah, kuma har cikin ran shi zuciyan shi fari. Amma wallahi Alhaji, idan har aka tilasta mu Husna ta zo ta jinyan nan, to daga ita har Hajiya ba wanda zai ji daɗi a ciki.
Umma Maira, duka abin da ke faɗa gaskiya ne, mun sani, amma wallahi bata isa ba. Husna sai ta dawo gidan nan ta yi jinya da mahaifiyarmu kamar yadda ta yi hidimanta tana karama, ita ma sai ta yi. Hauka ake yi?
Gane mun hanya.
Haka ne Ahmad. Amma dan Allah dan Annabi ku rabu da ita. Ni idan ma hakan ya zama na dole, to ni na fi ma jin daɗi a kawo min Nabila gidan nan. In dai hakan ya zama dole ne.
Shikenan kawai. Bata Ahmad, bata. Kai kuma wacce gulma ce ta kawo ka nan? Me ya faru?
Wannan bado ɗin nan ne yana nan a ƙofar gidan nan ya zo ya kwanta. Na yi nacin duniya ne ya tashi ƙofar gidan nan yaƙi.
Bado?
Ƙwarai kuwa.
Ai Bado duk irin damuwar da ta bawa ta shiga, ko in ce muka shiga, shine sila. Ai na lokacin da muka je wajenta tana wannan maganganun na hauka, kin ji ta kira sunan shi, ai wanda ta ce sun je makabarta tare ya tono kabari ya fito da ƙasusuwan mamaci. To shine Bado.
Abba, kawai ka barni da shi, zan je na yi maganin shi.
A'a, ni ma izini dama nake tambaya kawai, ina zuwa zan farma wallahi.
Kaga, ka fita ka je ka gaya mai maza maza ya tattara komai nashi ya bar ƙofar gidan nan. Ka faɗa masa ya wuce.
To la'ananne.
Alhaji, sai yanzu na gane fa da abin da kake faɗa.
Shine nake gaya miki, in dai kika ji tana wani zantuttuka ki tsaya ki saurara, ki tsaya ki saurara sosai, wani tuggune da ta yi Allah ya matsa bakinta take fito da shi.
Scene 28, Master Shot, take 1.
Action. Me yasa kuke so ku dinga raba min hankali ne? Kuna yaye da kani ku dinga faɗa a kaina, ba fa na jin daɗin haka fa.
Gaskiya yaya, bai kamata kan.
Haba Lazio, ba haka kamata kai wannan da zafi ya kamata ka shigo dan Allah. Ka bata mana sin da Allah. Wai me ke damun ka ne? Haba dan Allah.
Sorry da Allah darata. Gaskiya ba zan iya ba, nemo wani.
Za ka iya ba.
Me yake damun ka ne Lazio?
Gaskiya ina cikin damuwa. Ba zan iya aikin nan ba.
Saboda me?
Wato wannan sabon auren da na yi, muna samun matsala da matana, har tana ikirarin sai dai in sake ta.
Me ye matsalar da ke faruwa tsakanin ku?
Ka san mata baya wuce su ce akan matsalan biyan buƙata.
Rashin biyan buƙata. Kai, amma dai kai ma dai wallahi. Shine baka taɓa magana ba ko da wasa? Baka da labarin Sassauci Islamic Medicine ne?
Sassauci kuma?
Lokaci. Sassauci Islamic Medicine su kaɗai suke da maganin larurarka. Kana zuwa gurinsu, magana ta ƙare daga rana mai kamar ta yau.
Ba za ta ƙara maka irin wannan maganar ba. Sai dai kawai ka fito kana doro Alaji ka gama aiki.
Na gode da wannan shawara.
Mu je in kai ka gurin shi.
Director.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Da muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka.
Kamar irin larura ta HIV.
Istiminai.
Da kuma ulcer.
Duk ƙarfin cutar HIV idan har ka zo gare mu muka baka magani a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi, insha Allahu ka samu waraka.
Maganinmu na ulcer ana amfani da shi ne na tsawon sati 2 kuma a rabu da cutar ulcer duk ƙarfinsa da yardar Allah.
Al'umma da dama suna aikata istimina'i ba san illolinsa ba. Istimina'i yakan jawo ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin mutum, yana taɓa masa ƙwaƙwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta Sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su ka rabu da matsalar istimina'i gaba ɗaya bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi.
Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Kwadebuwa.
Alhamdulillah, al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya, mun buɗe muku sabon rassanmu a cikin waɗannan ƙasashe.
Sassauci Islamic.
The number one
in the world.
Kai. Subhanallah. Kamar mafarki? Anya me yake faruwa ne? Sai na ji kamar an shigo ɗakin nan.
Ya tsira lafiya na kwaso. Kai shi ciki, kar in ji kar in gani, kar ki duk ce kin gani. To a dawo lafiya.
Tashi, kai, tashi daga nan. Wallahi
Bari mana, Mudi. Ai ba sai ka duke shi ba. Bado. Tashi ka bar gidan nan ko kuma wallahi tallahi na sa yara su ma shegen duka suna jifan ka da duwatsuna har sai ka bar abuwan nan.
Ahmadu. Ahmadu, kai kake kallon ido na ka ce tashi in bar gidanku. Ahmadu, ka mance ni na rene ka a cikin gidan nan, Ahmadu. Ahmadu, ka mance nan kake fitowa kake rarrafe ta jaganiya da kai a cikin gidan nan. Ahmadu, ƙafata ba ta da kyau. Tun gidan nan Alhaji bai da mota, ni ke goya ka a baya in kai ka makaranta in dawo. Haba Ahmadu. Duk abin da ya faru, Ahmadu, duk abin da ya faru ba laifina ba ne. Hajiya ita ta saka ni. Ba ni da dama in ce mata ba zan yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Bado, kai Bado, me yasa baka shuka alheri ba a duniya? Ina jin tausayin wanda bai jin tsoron Allah. Allah yau Allah tun ban mutu masakayya ta same ni. Ahmadu, dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
Ka gama? Kai a tunanin kawai zan ji tausayin ka ko? To ai ka ƙara wa kanka ne. Wannan rainon da ka ce ka yi min, to yana daga cikin abin da yasa gani nan dai babu yabo babu fallasa. Shi yasa na zama haka. Duk kai ne sila. Tashi ka bar gidan nan. Ban sandan nan.
A'a.
Ban sandan.
Nan maka.
Na ce ka ban sandan ko? Tashi ka fita. Wallahi kun karye.
Ka tafi mana, sai na karya ɗaya kafar kuma.
Amma Ahmadu, zan fita, amma ku taimake ni ku roƙi Alhaji abin da ni ne mashi ya yafe mu. Wallahi Hajiya ta saka ni mun yi ma Alhaji abubuwa da kare ba zai ci ba. Kuma ga sakayya tun nan duniya ta fara kama mu. Dan Allah ku roƙan min shi. Hai.
Ka kake jin tausayin sa, wallahi kashe ma zuciya yake so yi. Da Allah ka fita ka bamu guri kaji.
Yana yi bol da kai ɗaya kafar ta kare.
Falli kafar ka dama mugun haushin sa nake ji. Mu je. Ba haka mu je ba?
Buɗe mishi gate ya fita.
Sai wani tafiya yake yana wani na diki kusumbinka wallahi.
Na gode Mudi.
Allah wallahi.
To ya fita mana Mudi.
Kana ganin girman gidan nan wallahi sai ka fita. Wallahi. Get out! Ni kake kai kaga duk uwaye ma ko? Kaga ma da uwa ko?
Zo gashi Mudi.
Wallahi da uwaye ma na so in ci zarafin sa wallahi.
Kai bura na ji muryar kama ta canja kai ƙoƙari.
Allah bai gida. Allah ko ai ina sane dan umma bura uba ne wallahi. Da Allah in ka dan shiga Ahmad. Da Allah rago shayin nan da ka rage saboda wallahi murya ta haɗa abin nan ta yi.
Yasira! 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 Yasira!
Hajiya gane. Ina can baya ina wanke kwanuka ne ban ji ki ba.
To ani ba ke nake kira ba, Yasira nake kira, tana ina?
Ai Yasira ɗazu na ga ta fita gidan nan a guje har nake cewa wannan saurin fa.
Ta fita a guje?
Eh, na zaci ma'aikanki za ta je take sauri kar ta makara.
Je ki ci gaba da aiki. A guje fa. To wannan yarinyar wani makircin take shirin ƙulla min a gidan nan? Ko kuma wani abin ta sata ta fita da sauri? Duk yadda aka yi akwai abin da ta ɗauka. To ma dai ko ma menene, duk abin da za su yi da ita da uwarsa haka za su gani, daga ita har uwarta ba su isa ba. Ba yadda za su yi da ni, nan gani nan bari. A'a.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa. An yi nasara dai ko?
Ƙwarai kuwa kaka.
To alhamdulillah. Madalla. Za ki koma gidan ubanki da ke da mahaifiyarki. Ita kuma za ta zama baiwa. In Allah ya so ya yarda.
Jama'a assalamu alaikum. Ya Allah, kai ne mai baibawa abinci. Kamar yadda ka kadarta abinci na yafi yawa a ɓangaren ba da maganin HIV da ma na sikila. Kuma ni ne shugaban wannan cibiya ta Almubaraka ƙarƙashin Sarkin Aska Abdallah, wacce ta ƙware a ɓangaren ba da maganin HIV da na sikila, gani kuma ɗan yaro. Baiwa ta Allah ta wuce na. Jama'a da dama idan suka je wani guri suka karɓi wannan maganin HIV da na sikila ba su warke ba, kuma suka dawo gurina suka karɓa ya yi musu amfani, sai su ta mamaki. Wannan ba iyawa ta bace, ya dace daga Allah makaɗaicin sarki. Sannan ba a shan maganin wannan cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9 a warke, saboda ƙarfin jinyar a jikin mai ita. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya same me yake sani. Sannan maganin HIV na ruwan yana fa da geji da ƙa'ida, ba a shan na ruwan ƙasa da lita 12 mutum ya warke. Sannan adadin litocin da ake amfani da shi sai an same mu ake sani. Cutar sikila cuta ce wacce Allah yake jarabtar wasu daga cikin bayan, kuma cuta ce mai hatsari. Cuta ce wacce take janyowa wasu a ƙara musu jini har ma ruwa. Cutar sikila kariya ko normal, wato cutar emasi, idan mai ɗauke da ita ya sha wannan maganin zai yi mamaki, domin maganin yana da matuƙar ƙarfi. Idan ya haɗu da jinin mai cutar sikila yana ƙone ta, ta zama tarihi da yardar Allah. Haka idan Allah ya ƙaddara cewar jinin ka AS, idan ka sha wannan maganin.
Yana ratsa ɓargo da jini, jininka ya koma AA da yardar Allah. Malama Amatullah, ya ɗanɗanonsa yake?
Masha Allah, maganar gaskiya ita ce maganinmu ba shi da zartsi, ba shi da ɗaci, sannan kuma ba shi da bauri.
Wannan budu da na ɗaga ₦6,000 ne, amma mai cutar sikilar idan ya faɗa mana adadin daɗewar sikilar a jikinsa da kuma shekarunsa, za mu gaya masa adadin robobi da zai amfani da su na maganin.